Ya ce su ba shi shawara ya kamata a yi. Su dai yanzu mutum 300 ne, kuma sun taho ne da niyyar tsare mutum 30 ko 40. To yanzu gaba ɗaya Makkan ma an ɗebo ta sun taho, su kuma duka 'yan raƙuman da suke gasu nan guda 70 ne. Dokin da ake hawa gashi nan ƙwaya kaza ne, kuma ba a fito da kimtsi ba. Da yawa cikin sahabbai ma suna zaune a gida, dan akwai waɗanda duk yawanci ba su je yaƙin Badar ɗin ba, sai da aka dawo ne abun duk ya dame suka ce ka da sun sani da da su aka fita. Wani baya nan, wani yayi tafiya, wani yayi kaza, wani ya je gona, wani yayi kaza. To ya za a yi? To daman shi annabi yana yin shawara da sahabbai. Annabi yana yin shawara da sahabbai. Da yawa cikin mutanen Makka suka yi magana, suka kyautata, suka faɗi maganganu masu kyau. Fatakallama kathirun minal muhajirin fa ahsanu. Almuhajirun wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina suka yi ta bayani, suka yi ta bayani, kuma bayanin nasu yayi kyau, suka ƙarfafi annabi. To amma mutanen Madina ba su ce komai ba. Thumma istasharahum wa huwa yuridu ma yaqulu al-ansar. Bayan an ba shi shawarwari da yawa, amma mutanen Makka ne suka yi bayani, sai ya ce jama'a fa ina neman shawara, ya za a yi? Kaga wannan yana nuna a matsayinsa na shugaba yana neman shawara sallallahu alaihi wasallam. Ashe so yake yi kai ya haɗu, baki ya zama ɗaya. Kamar yanzu an zo ana tattaunawa ne, an yi magana, wani kuma za ga yana da muhimmanci amma shi bai magana, suka ce wani baka ce komai ba. To duk da bai nuna ya pointing ɗinsu ya ce mutanen Madina ba, sai ya ce da cewa jama'a ina fa neman shawara. Wa huwa yuridu mastashara ashabahu, wa huwa yuridu ma yaqulu al-ansar kenan. Yana son ya ji me mutanen Madina za su faɗa. Shugaban su Sa'ad bin Mu'az sai ya gaggawa, fa Badar Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu fa qala ya Rasulullah ka annaka tu'aridu bina. Ya manzo Allah, kaman dai mu dai kake bujirar wannan neman shawara a yanzu kan, tunda ai mutanen Makka sun yi magana. Su mutanen Madina me yasa annabi yake neman shawarar su? Saboda su na Makka daman hijira suka yi daga Makka suka dawo Madina, su suka ba su masauki. To ka zo zaka tafi yaƙi kuma wanda ya baka masaukin bai ce komai ba, wanda in ka je ka dawo gidansa zaka zo. To shine ya girmama su, ya ce to ya kamata kuma mutanen ƴan uwa mutanen Madina, tunda sunan ku al-Ansar, to kuma ku yi magana ba da gudunmawa. Sai shugaban nasu ya ce kamar dai mu kake nufi? Ya ce ƙwarai kuwa. Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to fa wallahi ya Rasulallah, law ista'aratta bina al-bahra la khudnahu ma'ak. Wallahi da za ka ɗebe mu yanzu ka rusa da mu mu shiga cikin ruwa, mu shiga cikin kogi a haka ɗin nan, wallahi za mu shiga tare da kai. Kaga dai ruwa dai dole sai ka iya ruwa. To in ka ce mu shiga sai mun shiga. Fasir bina ya Rasulallah ala barakatillah, ka tafi da mu ya manzon Allah a bisa albarkar Ubangiji, mu je kawai. Kawai bara mu juya ba, ba gudu ba ja da baya, ba magana cewa a koma Madina a ƙara shiri, a je a gaya yan uwa su ma su taho ba. Ka duba shi annabi, su yanzu kafiran ai sun gayyato yan uwansu, sun tura wani ya je musu magana. Shi ma annabi yana da daman ya tura ya ce a gaya saura su ma su taho, amma wallahi bai ba. Mutane 300 ɗin nan su za su tunkari Makka gaba ɗayanta kuma kafirai, saboda tsabar da Allah ya dogara. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah mun dogara gare ka. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Fasirra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billadhi qala bidhalika wa qala siru wa abshiru fa inna Allah qad wa'adani ihda ta'ifatayn. Kawai annabi sai ya farin ciki, shine fasurra Rasulullah, ya ji daɗi ya yi farin ciki, ya ce bismillah mu je albishirinku, mu je mu tafi. Daga sara ya siru ne, wa abshiru albishirinku, Lalle Allah ya mun alƙawarin wato ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, ko dai nasara ko ganima. In an mutu an kashe sahabbai, an yi shahada. Idan kuma ba a kakkashe su ba dai an dawo gida dai an ci nasara kuma an samu ganima. To kaga babu asara a ciki. Mutuwa mutum fa akan hanyar Allah ba asara ba ne. Mutum ya mutu yana kan aikin Allah, wallahi ba asara yi ba. To ai damun kai dama haka rayuwar take ne, ko dai ka mutu akan hanyar Allah ko ka mutu a banza. Tunda dai dole sai ka mutu, to yi ka zaɓa, ko ka mutu ciwon sauro ya kashe ka, ko wata cuta ta zo ta tukwikwiye ka ta hallaka ka, ko wani ya zo ya kashe ka a banza akan wani abu na duniya, ko kuma ka mutu kana kan aikin Allah, a shirye kake, in dai akan harkar Allah ne zaka iya mutuwa akai. To wannan shine ribar mutuwa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci waɗanda aka kashe saboda Allah matattu ne. A'a, a raye suke a wajen ubangijinsu kuma ya musu arziki. So duk wani wanda ka ji sahabi ko waninsa ya mutu a hanyar Allah, to ai masa albishir, kyakkyawar mutuwa kenan. Ga sunan duk ana ta mutuwa kullum, amma waye yake mutuwa akan hanyar Allah? Waye ma yake mutuwan yana cikin tsananin bin Allah? Sai kaɗan daga cikinsu Allah yake zaɓa. Allah ka zaɓe mu mutu muna aikata aiki mai kyau. Astaghfirullah wa atubu ilai. Shikenan manzo Allah ya tafi, suka ci gaba da tafiya, sai aka sauka a kusa da wurin yaƙin Badar ɗin. Kusa da Badar ɗin sunan wurin ne, sunan dajin, sunan garin shine Badar. To ba a ƙarasa wurin gaba ɗaya ba, sai da aka zo kusa da wurin sai aka ce a sauka a nan. Ya sauka kusa da wurin, bai je filin ba. Dan me? Shi ma dole sai an kimtsa haka kawai a je a fada. Wannan ɗakin an ce maka akwai wani abu mai illa a ciki da zai iya ma illa, haka kawai suka tura kanka? A sai ka tsaya a gefe ka seta ka yi tunanin to ta ina za ka yi. In ka buɗe ƙofar ya za ka yi, maƙalewa za ka yi ta gefe ko cusa kanka za ka yi? Haka kawai kana jefa kanka su make ka? Ai ba a yin haka ai. To haka rayuwar ma ake yin ta. Ba ka zuwa kana zurmawa cikin abu kai tsaye, a'a, sai an yi lissafi, sai an yi tunani. Shikenan wa rakiba sallallahu alaihi wasallam a rajulin min ashabihi mustaqbiran thumma saraf. Annabi ya hau abun hawa tare da wani cikin sahabbai, ba faɗi waye ba, suna neman labari, dan kewaya haka a samo labarin ya ake ciki. Sannan annabi ya juya, aka dawo aka zauna, ba a ƙarasa filin ba. Falamma amsa ba'atha aliyan wa sa'adan wa Zubair ila ma'i Badr. Yayin da yamma ta yi, me hikimar yamma? Saboda ko ma ya in dai za su zo wurin su kafiran, in dai yamma ta yi to dai sun kusa zuwa ko suna wurin. Sai annabi ya ce kai Aliyu da Sa'ad da Zubair, ku tashi ku je, akwai wani ruwa a Badar, akwai wani kogi a Badar, akwai wani matattar ruwa a Badar, ku je wurin ko za ku tarar da wasu suna ɗiban ruwa, wataƙila sun taho daga can, ku nemi labarin yaya labarin su Abu Sufyan sun iso nan gurin ko ba su iso ba. Ka duba malam, tun ɗazu ake ta neman labari ba a isa ba, kuma an zo wurin ma aka ƙi a zo wurin. Kamar misalin nan masallacin za ka zo, sai ka ƙi ka ƙaraso, sai ka tsaya tun a ɗan agundi ka ce a zo a kewaya a ga yaya wurin yake, ba wai kawai ka afko ka zo ka shigo ba. Wallahi ni ban sani ba irin waɗannan abubuwan fa, ba wai kar ku ɗauke shi a babin sirar kawai, ku ɗora shi akan rayuwa. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka zama mai lissafi, ka zama mai tsari, ka zama mai tunani.
Ka ɗora shi akan abubuwa dubu ɗari miliyan kaza. Shine amfanin karanta sirar Annabi, dan tana tattare da fa'idoji na rayuwa, fa'idoji na duniya da na lahira gaba ɗaya, amfani da za ka samu seti a rayuwarka in dai kana bin sunnar. In Allah ya sa da za kana tafiya cikin sauƙi, kuma ba za ka zo kai abin da za a ce ai da ka sani da baka yi kaza ba yi. To shine hikimar. Kula. Sai ce ku je ku nemo mana labari yaya sun zo. Suka zo sai suka tarar da wasu yara bayi guda biyu a wajen ruwan. Suka taho da wasu yara, faqadimu bi abdaini li Quraish. Da suka je ruwan sai suka tarar da wasu yara bayi ne sun zo ɗiban ruwa na Qurayshawa ne, sai suka taho da su. A lokacin Annabi shi kuma yana tsaye yana sallah, dare yayi kuma qa'imun yusalli. Allahu akbar, Allahu akbar. Sallar da yau ni da kai muna gida, muna cikin AC, muna cikin fanka, muna kan katifa, hankalinmu a kwance, ba ma iya tashi mu yi ta da daddare. Ga Annabi yau ya tashi a filin yaƙi inda zai je yaƙi, yana ƙiyamun laili. Ko ba gane ba ne? Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yusalli, Annabi yana ƙiyamun laili. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ka yafe mana, ka yafe mana. Ana kan tafiya, an tafi yaƙi, suna cikin firgici da tsoro, amma sai da ya squeezing a cikin daren nan ya miƙe yana sallah da daddare don yana yi wa kansa tanadin lahira. Ni ko ni da kai yanzu muna da lafiya da ƙarfinmu da komai, mutum ya kwanta tun farkon dare har ƙarshe ba zai iya tashi ba, kuma baya jin a ransa ya yi wani abu. Kwanaki na ta tafiya, muna ta asarar lokacinmu. Kwanakin na tafiya, ka tuno shekara ɗaya da ta wuce, wata biyu da ta wuce. In ka tashi ka yi wannan sallan, yana nan ajiye a cikin akawun ɗinka. In baka yi ba, lokacin ya wuce. Yanzu wannan lokacin da kake zaune yanzu ɗin nan, in ka yi wani abu mai kyau ka amfana shi, an tafi da shi. In baka yi ba, ka yi asarar lokacin. Shine kullum ake son mutum ya farauci lokacinsa, ba wai lokaci ya farauce ka ba. Musamman yanzu lokacin da yake da tsada. Yanzu yanzu za ka fara yin abu, yanzu yanzu kuma lokacin zai zo abin nan. Shine Turawa suke cewa wai shi lokaci, time is for everybody and is not for anybody. Time is for everybody. Lokaci na kowa ne, ma'ana kana da dama, kana cikin lokaci, amma it's not for everybody, ma'ana it's not belongs to anybody.